Samun da wuta gidan shi koyaushe. To ɗakin inverter da kicin da waye shi ma aka yi gobara. Ya ce kawai wai sai wani abokin shi ya kira shi, wai wani anya ko anya ya kamata fa ka so mu zuwa wurin malamai fa, ya kamata kaza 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 kaza. Ya ce haba haba, a ina kake yanzu in same ka? Ce wuri kaza. Ya tashi ya ɗauki mota ya je ya same shi. Shi motan da ya zo da ita, shi wancan bai da irin motan. Ku kalli darasin da ke cikin abin. Ya ce kaga dai Allah ya taimake ni, mata na huɗu, ina kuma da gidaje ban da wani sako, akwai gidaje daban-daban ina da su, zan iya lissafa maka. Matan nan nawa kuma sannan kowace tana da motar da take hawa. Ina da 'ya'ya, cikin 'ya'yan ma wa'insu duk sun yi aure, kowace na da motar da take hawa. Kai ba zan iya ce maka ga iya taimakon da Allah ya yi mun ba. Kawai dan na yi gobara gida ɗaya ya ƙone, wani sai ka ce kana neman ka sace min imani na, wai za ka kai ni gurin boka? Ya ce to tsakanin da kai kai hankali, ba irin wannan mutanen ba ne ba. Haka ake so tsakaninka da Allah, ka kalli abin da ya same ka nawa ne. Kamar mun karanta ana ko ban ni karanta muku ba ko tarihin rayuwar imam, malamin imam na Malikun, Rabi'atul Ra'i da ake magana, Malam Rabi'a, an karanta shi a nan ne ba ku manta ba. Yawwa, bawan Allah nan kamar yanzu ne misalin a gurguje a ce misali shugaban ƙasa na neman ka, sai ka je Abuja ka tafi da babban yaronka, babban ɗanka, ba akwai ɗan rakiya kenan ba, ku tafi tare da shi gurin. Sai a je dama an san kila tsakaninka da mai mulki akwai ɗan abin nan da ake misali tsakanin malamai da masu mulki a wancan zamanin akwai ɗan zargi-zargi. Ana nan ana nan kawai Allah da ikon shi sai yaron nan babban ɗan nashin sai samu rashin lafiya. An tafi kawai sai yaro kwanan shi ya ƙare, babban ɗan babban malamin Madina fa, kawai sai kwanan shi ya ƙare. Aka je makabarta ana rufe shi, sai malam ya ji kamar an cije shi a kafa tsit haka irin abin nan. Ba kawai ya san rurau, ba kawai zai san wannan, akwai wani ɗan ƙwaro an ce mashi rurau, za ga a tsakiya hanya zai zo ya rami abin nan, in yana hurawa in aka yi rashin sa'a kawai sai kansa ya kama makabanka. To yana makabarta ya taka kawai sai wuf ya ji kamar an tsunkule shi. Yana nan yana nan dai aka dawo gida, malam yana ta gumi, abu na karuwa har dai sun makwamfilin ya ce kai bai fa lafiya, ga fa abin da ke wannan kafan ba ta lafiya, wannan kafa ba ta lafiya. Dandanan halifa ya aika aka nemo malamai a babba na lokacin nan suka zagaye malamin nan, babban malamin garin Madina, malamin imam na Malikun ne. Aka zagaye shi suka ce ba makawa sai an yanke kafan nan, ba makawa sai an yanke kafan malam, in ba haka ba jikin zai naso, ciwon zai naso ya sauri ya kai inda ma ba a so, kinan a rasa rayuwar malam. Yanzu misali kadara a ce cikin manyan malaman mun nan wani gamin ta kirawo shi daga dina ko buɗe baki a ce ɗan shi ya mutu a gurin dinan, za a ce me? Sai a ce an yi poison nashi ne, a ce ai malam ma shi ma ya kamu, an me za a ce? Kawai rigima sai inda Allah ya tsaye da ita. To tun wancan zamanin haka ɗin ya taso garin Madina ta kama rigirigi cewar to lallai fa akwai matsala fa, ba fa zai yiwu ba. Wannan malamin da aka dawo ya dawo gida, an zo an yanke mashi kafa, ya tafi da ɗa ya dawo babu ɗa, ya tafi da hannu biyu kafa biyu ya dawo babu kafa ɗaya. Ga kuma mutanen gari sun tarbe shi, za a tada hankali. Ya ce a'a, godiya ta tabbata ga Allah, Allah nake gode mawa. ‘Ya'yan nan kamar 30 ya bani, ɗaya kawai ya ɗauka, na gode ma Allah kan wannan. Sassan jiki kuma gasu ina da hannaye na, ina da ƙafafuwa na guda biyu, kafa ɗaya kawai ya cire ya ban mun guda uku, har yanzu dai guda ta tabbata ga Allah. To ana son mu'amala a babin ladabi na rayuwa tare da Allah, ka kalli meye Allah ya ban maka na ni'imomin shi, kar ka kalli wai meye ka rasa na abin da kake buƙata, dan wannan buƙata ka ne. Dan yana yiwa wani abin ma kana son shi ne a gurin Allah ba alheri ba ne a gare ka, kai kake hanyar abin kamar alheri ne. An gane? To shine yake cewa a gurin musulmi kan al-muslim yanzur ila malillahi ta'ala alaihi min minanin la tuhsa, yana kallon abin da ke kansa alaƙa shi, wato abin da ke tare da shi na ni'imar da Allah ya mishi, baiwa da baiwa da baiwa wanda ba sa ƙididduguwa, wa ni'amin da kuma ni'imomi la tu'ad wanda suna ba sanin yawan su. An gane? Yace na farko dai iktana fathu min sa'ati uluqihi nudfatan fi rahim ummihi. Wannan ni'iman taimakon da Allah ya min bawansa Ta so samun shi tun sadda aka jefa shi a matsayin digon mani a cikin cikin mahaifar, abin nan ko me ake cewa, mahaifar mahaifiyar shi. Domin ana jefa ka, na farko dai kowa ya sani mutane aka haifa, ga sunan mutane. In ka zo duk sanin mutum ya inzali, me ya inzali kam? Ba shine ka taki mata ka samu biyan buƙata ka saki maniyin ka ba? To duk sanda kai wannan inzalin, kana fidda mutane ne in millions suke tafiya. Jama'a ne wanda inda Allah zai kaddara kowa zai rai, zai rai, za ka yi ka haifa ya miliyan 1 ne, jima'i guda ɗaya, miliyan za ka haifa, millions. To Allah ya zo cikin wannan millions ɗin fa, wannan yanan, wannan yanan, wannan yanan, kai kaɗai ka samu gurin ɗan farewa ciki gaba ɗaya. Duk sauran aka zo aka yi fitsari aka wanke su, kai kaɗai ka samu inda ka makale. Yace tun daga nan iktanafatu, tun daga nan abin ya soma lulluɓa mutum na samun ni'ima daga wurin Allah, tun sanda aka soma jefa shi a cikin cikin mahaifiyarsa. An gane? Wa tusayiruhu ila an yalqa rabbahu azza wa jalla fa yashkuru Allah ta'ala alaiha bilisanihi bihamdihi wa sana'ihi alaihi bima huwa ahluhu. Sannan wannan ni'iman da Allah ya mata matakin farkon nan, kana cikin rahim, kuna tare, tusayiruhu, suna tare kullum, ana tafiya, ana tafiya, a kwanta a tashi, a kwanta a tashi, haka dai har zuwa ran da kwananka zai kare, kana cikin ni'ima Allah ne. Ranar za ka da Allah kenan. To shi sanya a gurin musulmi bai ga ta zama ba, kullum zai zo yana gode ma Allah. Shine bilisanihi, yana cewa alhamdulillah, yana gode ma Allah bihamdihi wa sana'a alai, sannan kuma na yabon Allah a cewa Allah ne kaɗai ya mun kaza, Allah kaɗai ya mun kaza. Shine kirarin da za ka yi ma Allah, kawai ka burge Allah, ka yadda kowa ka kama shi ka riƙe, waye ma kaza, waye kaza, waye kaza, a'a, kawai Allah ne. Domin duk abin da kake nema akwai mai neman wani abin ya fi ƙarfinka. In za a baza ƙarfi ne ya fi ƙarfinka, amma kawai sai Allah ce a kai ne da kai yake so kai ba. An gane? Shine fa yashkuruhu, wa haka ne, shine fa yashkuruhu, fa yashkuru Allah ta'ala alaiha bilisanihi bihamdihi wa sana'a alaihi bima huwa ahluhu, ta hanyar kuma yabon Allah da abin da ba shakka in kai ma Allah irin wannan kirarin, Allah ya cancanci kai mai wannan, shine ahluhu, ya cancanci kai mai wannan kirarin. Kashi ya Allah kai ne mai azurtawa, ya Allah kai ne mai rayawa, Allah kai ne mai kashewa, Allah in wani hagan shi ya samu amfani kai mai hanya. Ba mai wani abu in ba wurin Allah ba. Ba kullum muna faɗa ba, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To zan fa da gaske ne, haka ne, da gaske ne. Ba wai in ka turza, ka turza, ka turza kuma abin ya tuke ya ka samu nasara ka ce a kuma yanzu la haula ma da kyar ne fa za ka yadda. A kawai ka bari bawan Allah, kullum la haula wala quwwata ne illa billahi al-ali al-azim. Sannan wa bi jawarihi bi taskhiriha fi ta'atihi, sannan yana gode ma Allah ta hanyar amfani da gabansa wurin hore wa'annan gaban gurin yi ma Allah biyayya. Me yasa ka ci abinci? Dan in samu kiwam, in na samu dan ƙarfi in tashi in yi ma Allah sallah irin yadda nake iyawa, kyakkyawan tsammani na Allah ya amsa. Haka dai zaka yi ta yi a duk babin ba'a na ibada da Allah ya sanya ka. Ba kawai kayan kaza ka cinye kaza na kawai kana alhaji ba ne ba, kana a'a, ka ci ne da manufa. Dan ita kazar an yi ta ne da manufa. Duk abin da ka gani Allah ya hore maka, ya hore maka dan yin ya zame maka man talala ne. Kar kiyama ta tsaya kama yi complain cewa ba a hore ma kaza ba, kai kaza ba, kai kaza ba, sai ya samu daman yi ma Allah wani abu ba. A kawai sai ya hore maka. Wa sakhara lakum ma fil ardi, ko ma fi mene, ma fi samai wal ardi jami'an min, ko ina aya ne ko bana da ke mana kan karanta ba daidai ba. Wa sakhara lakum yawa jami'an minhu. Tasakir ko me da ka gani Allah ya hore maka ne, ba wai kawai dan ka kalli abun, a'a, kawai ka ji daɗin ka samu natsuwa ka bauta ma Allah. Ka ci abinci ne ko kashe dabba ne ko me dai gashi nan. In ba haka misali a ce ka yanka kaza ba sai ka zalunce ta ba, ita ma ai mata wani ne. Ko ka yanka zakara ba sai ka zalunce shi ba, ai shi ma mijin wani ne, mijin wata ne. Amma Allah da kawai ka yanka ka cinye, dan me? Dan ka ji daɗin tsayawa ka bauta mai. To shine ka samu horar da gaban da Allah ya yi ma wurin da'arsa. Fa yakunu hadha adaban minhum ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a samu wannan kenan, ba shakka Wannan ladabi ne daga gurin wannan bawa zuwa ga Allah Maɗaukaki, wanda tsarki ya tabbata a gare shi. Ka gode mashi da bakinka ta hanyar yabon shi da mai kirari, sannan kuma ka miƙe ka yi abin da yake so ka aikata, sannan ka ƙoƙari ka kauce ma inda baya so ya ganka. To a ce lalle kana ladabi tare da Allah. Yace iz laysa min al adabi fi shay kufranin ni'am. Domin gaskiyar magana shine baka komi ba, ba ma ɗaukaka mutum, baka cikin komi, Allah ya ma ni'ima ka kafirce ma ni'iman da Allah ya yi maka. Ya baka lafiya, wani yanzu matsalar shi kawai lafiyan nan ne. Wani ido ne bai da shi, matsalar shi kawai ido ne, kai ciwon idon kama ko ciwo baya yi. Wani kunne ne matsalar shi, kai baka ma taɓa zuwa wurin likitan kunne an duba dan kunnen ka lafiyan shi lau. To kuma baka taɓa ka ce Allah na gode ma da ka bani lafiya ba. Kake nan kullum kawai dai kai dai shinkafan ka ya ƙare, waye yayi tsada, waye kaza kaza kaza, baka ma kallon rufin asirin da aka yi ma na lafiyar da aka ban maka. Mutum nawa ne yanzu bai da abincin, bai da lafiya, dan shi bai lafiya, matar shi ba ta lafiya, kuma a gidan haya yake, bai iya biyan gidan hayan ba. Mutum nawa ne? Ba su kirguwa ba, ba su kirguwa. Kuma za a samu wani gashi nan shi wannan ma bai taɓa sanin wannan matsalar ba. To amma a cewa a rashin sa'a wannan bawan bai taɓa cewa ya gode ma Allah akan ni'iman da Allah ya mishi ba, za su shirya da Allah kuwa? Wannan ba zai yiwu ba. To mu tsaya cikin ladabi tare da Allah akan gode mai akan ni'iman da ya mana. Wa juhud fadl mun'im, kuma ayi musun alherin da wanda ya ni'ima yake yi, shine juhud din. Wato Allah ya yi ma, amma kana ta shafa mu idan ka toka kawai kaman ba a yi maka ba, ba a yi maka ba, ba a yi maka ba, amma kuma Allah ya yi maka. Hasali ma baka yi ka kididdige abin da aka yi maka, kana musun an yi maka. Wa tanaqur lahu wa li ihsko wa tanaqur, da kuma nuna wai abin kyama kyama, misali ganin abin kawai bai maka ba. Wa li ihsanihi wa in'amihi, ka zo kana musun abin da Allah ya maka na kyauta maka da yayi da kuma irin ni'iman da Allah ya maka. Wallahu subhanahu yaqulu, alhali shi Allah da kansa tsarki ya tabbata a gare shi shike cewa wa ma bikum, jama'a kakku yadda, kakku rudu, kakku yaudaru da kanku da kanku. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk fa abin da ke tare da ku na wani alheri, ba shine mun ɗauka misali shine ni'ima ba, alheri kam lafiyan kalau, kana da kaza, kana da kaza, wannan to ko me kake ɗauka da shine ni'ima, ka tabbatar daga gurin Allah yake. Don cikin bayi akwai mai neman wannan abin kuma Allah ke da badawa, bai ba ke badawa, shi ba a bashi ba, amma kai an baka. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuke gani yana tare da ku a hannunku ne, naku ne, mallaka ku ne na ni'ima, to ai daga wurin Allah yake. A sai kuma ba za a gode ma Allah ba? Cikin suratul Nahl. Sannan wa yaqulu subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, kuma sake cewa wa in ta'uddu ni'matallah, in kun tsaya kuna kididdige ma maganar ni'imar Allah, ku bari ma kawai, la tuhsuha, ba za ku kirge shi ba. Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ba za ka iya ba. Domin ka manta ma da na farkon misali, ko daman baka kirgawar ai ni'ima ce, a baka daman ma ka san amma kaza, amma kaza, shi ma ni'ima ce. To kuma har ka gama rayuwarka, akwai abin da ba za ka taɓa san cewa eh wannan ni'ima ba ne ba. La tuhsuha. Wa yaqulu jalla jalaluhu, wanda yake ɗaukakarsa ta ɗaukaka, shi da kanshi yake cewa fadhkuruni adhkurkum, jama'a ku rinka tunawa da ni, nima in tuna da ku. Kullun shine wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan kana neman abun hannun Allah, bawan Allah, to kai kamun kafa kuma da abin da ke hannunka na Allah. Yanzu kana neman wani abu a wurin Allah ko? Ai akwai wani abu kuma na Allah a hannunka yanzu. To kayi kamun, kayi godiya akan wannan da ke hannunka tukunna, shine sai ka kalli abin tukunna. Allah kai ne mai badawa, ka bani lafiya. Allah kai ke badawa, ka bani iyali. Allah yanzu gashi ban iya biyan kuɗin makarantar yaron nan, Allah ka hore mini. Shi ganin sai ga Allah ya hore maka yadda za ka yi, sai ka biya kuɗin karatun yaron, kai tafi abun shi. Amma kai kullum kawai ba a yi maka, kullum kullum kai kenan a baka, a baka, kuma ba ka gode ma abin da aka yi maka a baya ba. Wannan kan ba zai yiwu ba. Yace fadhkuruni azkurkum, ku tuna da ni, bi ma'ana ku tuna cewa ni ne muku, ne ma zan tuna muku, ne mabukata zan baku. Washkuru li, ku gode mini ya ku bayina, in ji Allah. Wala takfurun, wala kakku yadda ku kafirce mini. In baka ka shafa ma idan ka to kawai ba a baka ba, wala kar ka yadda kai haka nan, in ji Allah.
A cikin Suratul Baqara. To wannan shine mataki na farko yadda musulmi ke kallon yadda ya kamata ya mu'amala da Allah a babu ladabin zamantakewarsa, matsayinsa na shi bawa ne, daga wurin Allah yake, farkon farawa ni'imarsa tun yana mahaifan mahaifiyar shi. Sannan yanzu ya kai wani matsayi har ya kai hankali gane eh, ba shakka kaza yana da shi, wani ma bai da kaza, amma wannan duk alherin Allah ne. To sannan ya tashi ma Allah abin da Allah yake so ta babin amfani da gabbai. Na biyu ke cewa wa yanzurul muslim ila ilmihi ko ila ilmihi bihi. Sannan musulmi kuma ya kalli matsayinsa fa cewar duk inda yake fa Allah na sanar da shi. Ila ilmihi bihi, Allah na sanar da shi. Wa tila'ihi ala jami'i ahwali, sannan kuma inda duka karkata ka ɓoye kai kaza kaza kaza, yana kallon ka a cikin dukkan halayenka. Ba shi na cewa a kada a raya ko inda duka kada ka raya ka juya, to Allah na kallon ka kuma yana sane da kai. Fayyamta lahu qalbuhu minhu habatan ko mahabatan, sai mutum ya samu cikar cikin zuciyar shi ta cika da kwarjini na Allah. Domin idan kana hangen Allah, ai ba za ka yi abubuwa da ake aikatawa ba. In akwai mahaba, wato kwarjini na Allah a ciki, tsoron Allah na tare da kai, abubuwa da yawa da ba za mu aikata su ba. To sai mun tsaya kuma mun kalla tukunna, mun ji nauyin Allah, dan yana kallon mu a ko'ina. Yana cewa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adana min dhalika wala akasara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Matsalar shine summa yunabbi'uhum, shine matsalar mu, summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Kana tafa gamiya, kayan nan ka saba riga, kayan nan kana yawo, kayan nan kaza kaza, ana ta rubutawa, ana kallon ka, ana komi. Kawai kuma kiyama ta tsaya, a zo a turke ka, sannan a baka labarin duk abin da kake aikatawa. Can yana cewa ma li hadal kitabu ko la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan abin rubutu ne a ce komai na yi gashi nan tun daga farko na har ƙarshe, gashi an zo an baje mun kolin sa. Mana fa wanda ya samu matsala kenan da wannan, yana da matsala. Allah ya tsare mu kam. To a dai buƙata shine lalle a samu mutum ya san Allah na kallonsa, yana sanar da shi a duk inda yake, domin zuciya ta cika da jin tsoro na kwarjinin Allah. Wa nafsuhu lahu ko waqaran, ya zama kuma lalle ne ran mutum ta zama tana da natsuwa, waqar, tana da natsuwa, hankalinsa a kwance. Me yasa? Dan ya san kawai shi bawan Allah ne. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Kana da waqar. In kana da faganiya, yau ne gobe ne, haka ne haka ne, to zaka samu matsala. Kawai kana cikin natsuwa, kai na Allah ne, tare da Allah kake, abin da Allah ya sa maka zai same ka, zai same ka. Wata aziman, da kuma girmamawa, kana jin nauyin Allah, kana jin girmama Allah. Yace fa yakhjal min ma'asiyatihi. In an sami irin wannan zuciya ta sami irin wannan matsayin, za a samu tana jin kunya, ka bai kamata in saba ma Allah ba. An san khajal ko? Misali a ce kaman ka samu mutumin da kake madauki abu misali haka, yadda za mu gane mutum ke son sa mana, ba wai dan haka abin ke tsakanin mutum da Allah ba. Na Allah ya fi ƙarfin nan kam, domin shi laysa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir. A ce misali yanzu ga sirkinka da ya baka mata farko, ba an fi jin nauyin shi ba? Sirikinka da ya baka mata farko, ni na san dai a harkar fulanci idan mutum ya hangi sirikin shi yana tafiya daga nan, in ya hango shi a can kawai sai ya falle, sai mutum ya ɗebi fage, sai ya yanki daji. Shi kaɗai ne fa, sirikin ma shi kaɗai ne, amma hanyar da sirikin yake bi sai ya bambance, sai ya yanki daji. Da haka dai, da haka dai, da haka can dai tukunin, sannan ya kafa sanda shi ce yana cewa kun fito lafiya, kun fito, haka dai, haka dai zai ta yi har a samu kowa ya kama gaban shi. To kaddara akwai wani abun kunya a tsakaninka da inda sirikin nan, kuma kana son ka yi shi, kuma sirikin na kallon ka, kuma abin nan ka tabbata abun kunya ne na ƙarshe, za ka aikata shi? To wannan fa kawai tsakaninka da mutum ne, dan ya baka ya ka aura auren farko, ka manta da wanda ika, wanda ya halitta ka, yi ma duk abin da ya maka nan, ko menene, inda sirikin bai ganka ba zai baka ya ne? Inda ba a yi kamar zai baka ya shi ne inda ba a yi ka ba? To shine khajal, ka ji nauyi, ka bai kamata a ce ni ne nake wannan abin ba. Kunya ta kama ka, bai kamata a ce ni ne ke saba ma Allah da irin wannan hanya ba.
Shine fa yaqjal min ma'asiyatihi, sai ya ji kunya, kunya ta kama shi na hanyar ba zai saba ma Allah ba. Wa yastahi, yana jin nauyin Allah, yana jin kunya shi, min mukhalafatihi, cewar ba zai saba ma Allah ba. Wal khuruj an ta'ati, sannan ba zai fita daga biyayya ma Allah ba. Fa yakunu hadha adaban minhu ma Allah, sai wannan ya zama ba shakka kamar wannan shine ladabi daga wurin bawa zuwa wurin Allah wanda ya halitta bawa. In dai kana jin irin wannan, mutum ya gwada da kyau, ga wani sabo da ya kasa bari, ya gwada daga gobe ba zai sake saban nan misali. Me yasa? Kawai domin ya ji irin yadda ake jin nauyin Allah, kai ya kamata a rinka jin kunya Allah. An gane? To kenan sai mutum ya samu ya ba shakka yana cikin ladabi, yana ladabtuwa, yana da mu'amala kyakkyawa ta ladabi tsakanin shi da Allah. Iz laysa min al-adabi fi shay'in, domin kowa ya sani bai cikin ladabi, ba za a ce kai mai ladabi ba ne ba an yi ko an yi jahira al-abdu sayyidahu bil ma'asi, a ce kawai ga Allah na kallon ka, yana sanar da kai, kuma kana tunkar shi kawai da rana ma kirkiri gaba da gaba kana abin da haka dama. Wannan kan ba za a ce kai mai ladabi ba ne ba. Jahir, ka bayyana a fili ko me, ba ruwan kawai tsakaninka da Allah. A'a, kai ba ruwan kawai, Allah na kallon ka washi. To ba dai sai kiyama ta tsaya ba tukunna. Akwai mai cewa ma indan kunya ne, a dai kunyan duniya ne kawai ba a so a ji ko shi da yake bai san lahiran ba ne. Tafiyan da in kai tafiyan nan ka tafi kenan. Harkan duniyan nan fa kana iya kawai kila dan kwantar da kai ne, jibi kana gida, gata zaka fito, baka buɗe shago ba zaka buɗe, haka dai haka, ba shine haka duniyan nan ba. Wancan fa in ka sa kai ta bakin gayu, in ka sa kai ka tafi gurin Allah, ka tafi kenan fa. Wallahi shine matsalar. In ka sa kai ka tafi wurin Allah, ka tafi kenan. Ko ba maganan wai ka dawo kai correction abin da ya wuce a baya, a'a, kawai ka tafi kenan, ba ruwan Allah, ka tafi. Ai ba ka kaɗai ba ne ba. Ba wadan ba zai iya baka dama ka dawo din ba ne ba, zai iya baka daman, kawai ba zai baka ba ne ba. An gane? Dan ba sunnar shi ba ne in an mutu kuma wai a dawo a gyara wani abu a koma, a'a, bai cikin sunnan Allah. Ba dan ba zai iya ba, zai iya, in zai yana son yayin zai yi, amma ba zai yi ba, ba sunnar shi ba ne mu'amalar shi da bayinsa. An gane? To wallahi sai mun ƙoƙari kan mu rage maka wannan mu nauyi. Don yanzu mujaharan da ake fa fito na fitan da ake da Allah yanzu kan kowa ya san abu ne a fili. Kowa ma zai cewa ai wani ma ni ma na yi wani haka dai haka dai, kowa na mutum, kowa an yi maka shi adalci zai gane ina ne ma yake ma Allah rashin kunya, yana mujahara da Allah, yana bayyana abunsa a fili tsakanin shi da Allah. Kuma wani abin zai iya bari fa, laifin nan ba zai fi ƙarfin sa ba, zai iya barin shi, amma ya kasa. Aw yuqabilahu bil qaba'ih war raza'il, ko kuma ya fuskanci Allah da hanyar abubuwa munana da abubuwa na kaskanci, su ne raza'il. Laifin da ma za ka yi laifin ma a banza, bai da ma kima ko idan mutane. Razil wannan kaskantaccen laifi ma. Me misali kaskantaccen laifi? Ka yi ma wanda ka fi ƙarfin shi ƙarya, wani kaskanci ne ba dalili. Misali leburan gidanka ne yana maka aiki, kai mai ƙarya ba dalili, domin aikinka yake, zaman ka yake yi. Matarka ce, ba dalili kai mata wani ƙarya. Ɗanka ne, ba dalilin kai mashi wani ƙarya. Ya zama razila, akwai ƙasƙanci kenan a rayuwarka. Kawai faɗi mai gaskiya, shikenan, wani abu ne komai zai zo zai wuce. Ya ce sannan haka ɗin kuma zai faru, wai ka yi muwajaha da Allah wurin saba mishi, ka tunkare shi da abubuwa miyagu, wani abin ma a kaskance. Wa huwa yashhad, alhali kuma yanzu yana shaida, wa yanzur, yana kallon, yana kallo, yana kallon kai mutum a matsayin ka na mutum. Allah yake cewa ko qala ta'ala malakum la tarjuna lillahi wa qara. Ko ku bayan Allah, me yasa ba ku neman kwanciyar hankali tsakaninku da Allah ne? Dan me baka san Allah ya kalle ka da idon rahama? Domin in kai mujahara da Allah, kana buƙatan Allah ya kalle ka da idon rahama kuwa? To me yasa ba ku buƙatar samun natsuwa tsakanin mu'amalar ku da Allah ne? Me ya sanya? Malakum wa qad khalaqakum atwara, alhali ga kuma shi ku ya halatta ku haka nan daban-daban, matsayi daban-daban, mataki daban-daban. Atwar, abubuwa mataki daban-daban, iri-iri, jinsi ga sunan daban-daban. Wannan cikin suratul Nuhu ne.
Wa qala, sannan Allah ya sake cewa wallahu ya'lam ma tusirruna wa ma tu'linun. To ku dai sani me yayi wanda ba zai bai haƙura, bi ma'ana mai sanya bi Allah ya bi Allah, wanda ki kuma ya ta yin abin da zai yi, Allah yana sanar da ma tusirruna wa ma tu'linun, yana sanar da abin da kuke yi a ɓoye, boyen da kuke boyewa kuna yi, sannan kuma da abin da kuke bayyanawa, shi Allah yana sani. Kenan ku zama ala basira, domin inna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai zalunci bayinsa ba, bai zalunta bayinsa. Bawa bai da abin da Allah ke buƙata balle har a zalunce shi. Za ka yi kinna maka a fili kawai, in za ka yi kai yana kallon ka, ya za ka yi abin nan a ɓoye ne ko a bayyane, shi fa yana kallon ka. Wannan ya rige naka kawai. Wa qali, sake cewa subhanahu wata'ala wa ma kanu ko wa ma takunu fi sha'anin, in za ku shirya ku shirya, wa ma takunu fi sha'anin, babu wani abin da za ku fara ku sa hannunku a ciki, ko ku sa kanku a ciki, ko ku sa tunaninku a ciki, wa ma tatalu minhu min qur'anin, ko kuma ku ɗauko wani abu na alqur'ani kuna karantawa, wala ta'amaluna min amalin, ko ku zo kuna aikata dai wani irin aiki, ko wani irin aiki ne, illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi, fa shi wallahi muna tare da ku sanda kuke kutsawa kuna fara wannan abu. Kenan bawan Allah, kai ƙoƙari ka fara da'a ma Allah, ya zama yana tare da kai, ka fara mishi da'a, ba wai kai mujahara da Allah wurin saba ma Allah bisa kuma yana tare da shi kana saba mishi. Tufidun, an san fada ko kutsawa, sanda kuke kutsawa cikin abin da ke kutsa ɗin nan. Sannan wani ya ce dukan mu gaba ɗaya kowane ne zai abin nan, an yi abubuwan nan kaza kaza kaza, ko ta bakin dan uwan nawa na ke ja ka ce kofan Allah ya bana cali, ya ce kai shali fa akwai kofofi ko ba. To shi ne Allah ya ke shi wannan, wa ma ya'dubu an ko rabbika min mithqala zarratin fil ardi wala fis sama, babu abin da ke escape, ya tsere, ya kuce, ya bace. Wai wani bawa ya yi wani abu, wani abu ya taso, kiyama ta zo, ana bincike an kasa gano kaza, shi ya kuma ya san yayi amma ba ga wannan ba. Wallahi baka isa ba, fil ardi wala fis sama, ko kai abin a sama ko cikin ƙasa, wallahi baka isa ba. Babu abinka halinka da zai escape ma Allah. Da haka nan wallahi muna da aiki. Ah, ba da kan shi ke gama da kam kila nan zan tsaya, Malam Usama kai haƙuri, nan zan tsaya insha Allah, ka shirya ka a ɗaya kawai zan jawo insha Allah. Kun gane ko? Ai shi ke gaya mana ko? Ya ce wa kulla insanin, wani abu ne mai sauƙi ai. Yanzu ga zamanin ya zo kowa na kallo, duk abin da ka mallaka za ka zo ka ɗan yi dubin nashi, ka sanya shi akan menene? Akan ɗan wayanka, kwamfutanka. Kai ka ce yanzu a wayan ma kila wani zai gani, bari in sanya shi akan me? Ba memory ba ma, ɗan kama aka kan memory tukunna, flash, ka sanya a cikin flashin, kai ta yawo da duk dukiyarka da duk gidajenka da komi da hotunan da komi cikin ajiyarka dan ba wanda ya sani. To kai ne kake samun Allah. Shi da ma ya gaya maka, ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi. Kan mutum ya yaudari kanshi, wallahi kowa ku ganin an dan sanya mishi ta'ir, shi da dan wani dan tsutsuna nan mai tsitsi. Shi wannan flash din ba haka zaka sanya da kaza ka fir ya shiga ba, to kana da shi a wuyanka. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, ya ce kuma za a fito mishi abin shi, za a ciro abin a sama a zo a buɗe maka shi, ka zama kame da shi littafi manshuran, gashi nan yaɗi a gabanka. Kuma ka ji ikon Allah fa, ga kunan ta bakin Bahaushe, in kun kai ko dubu, kowa littafin shi kawai yake kallo. Ba ka faɗan kana ko kuna sahun sallah ne, ka faɗan wannan na gugan wannan, to kawai kowa littafin shi ne a gaban shi, kuma ba mai kallon littafin kowa, shi ta kanshi yake kawai littafin shi ke kallo. Ya ce sannan a ce mishi me? Ya qira'a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka da kanka, kai makin kanka da kanka, amma baka da mafa, kai makin kanka da kanka. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kai mana rahama, Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Malam Usama, tafaddal. Afwan, wallahi an fa gama da mu alaji, ban sha shayi na ba shi sanya gane.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala wannan karatu da aka yi mana akan bawa ya zama mai ladabi zuwa ga ubangijinsa, Al'amari ne mai girma wanda kowanne mai kamata ya yi tintintini don ya samu cin nasara. Idan aka ce ladabi tare da Allah, wannan shine abin da ya jawo mana musibar take samu a yanzu, domin akwai ganganci mai girma. Allah ya bawa ni'ima, kowace irin ni'ima wanda yake ba mu iya irgata, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da dan adam zai zauna ya irga, bai iya irgawa. Kamar sai ga mutum ya manta da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya masa, yana tunanin wani abu daban, yana hangen wani an mai kaza amma shi ba mai kaza ba, wani an mai kaza shi ba mai kaza ba. Misali guda, da dan adam zai tsaya ya duba da kansa, in ka koma gida ka samu natsuwa kafin ka kwanta, ka samu takarda da biro, kaga zuwa daga ƙarfe 8 ko 8:30 ko ƙarfe 10, in ka zauna kana rubuta ni'imomin da Allah ya maka, ka ɗauko ni'ima kawai ta kunne, kaga wani bai iya bacci saboda ciwon kwanan da yake damun shi, wani ido ne yake damunsa, wani gashi ɗan kankare yake da shi ya kasa bacci, kai ga ka lafiya lau. Wani abinci ne zai ci amma bai jin daɗin abincin, musamman ka duba mai malaria in ta kama shi da kyau, bai iya ko kaza ka bashi duk daɗin ta bai jin daɗin ta. Ashe wannan ba ni'ima bace? Dibi lafiyar da Allah ta'ala ya maka. Wani fa ya je asibitin an gaya mai likita, su uku ne wasu dattijai, wani bawan Allah ke ba bayani, sun je an gwada su, aka likita ya ce to baba, muna ganin daga yau gaskiya dole kai haƙuri da wasu abubuwa. Na farko dai kuma ga mutum ne mai son fura a rayuwar shi, aka ce daga yau ba shan fura gaba ɗaya ka bata. Na biyu nama ka bar shi baba, abinci ma a daina sa maka gishiri ko magi. Aka zo kan ɗayan shi ma aka mai bayani, ɗayan ma aka mai bayani haka. Kafin a tashi ya ce to likita, wa'annan da ya sun ji ni dai ka sa ni cikin matattu na mutu kawai, dan ba zan fasa ba. Ka gani ma ce ba ga ta yaji yana gani, amma wannan zaƙin ba zai ji shi ba. Kai cikin mutane a yanzu akwai, in kai bincike, akwai wanda yake gaya mu wallahi shi bai jin kamshi kwata kwata, ko ba samu, bai jin wari, inda za ka zo kai bayan gida a gaban shi, wannan maye wannan maye, bai jin wannan kanshi, wari ko kanshi bai ji. Ashe wannan ba nima ba ce? Muna tunanin irin wayannan abubuwan ku anya wannan fa su suke taimaka mutum kaga tsoron da Ubangiji ya karu. Muna karanta ayoyin Alkur'ani mai girma, shine babban matsalar mu ba, sai dai a karanta a ji kawai an ji daɗin sauti shikenan, amma mai aya take nunawa babu. Shine Ibnu Taymiyyah Allah mai rahama yake cewa da za mu dinga bibbiyan asma'illahi husna wa sifatihi, mu ɗauko aya a karanta, nan ma ne ya karanta mana cewa Allah tabaraka ala laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dauki wannan sifofin guda biyu, as-sami Allah yana ji, al-basir Allah yana gani. Wai ta yaya mutum zai saba ma ubangijinsa alhali ya san Allah yana ganinsa? Ta yaya ɗan adam zai faɗi wata magana in har ya hakika ya fahimci wannan sunan Allah, inna Allah sami' yana ji, basir yana gani, ya zai zaba mishi? Kuma koyaushe muna kanta alkur'anin nan, a'a mutum bai yadda ba ne da wannan ni'imar da Allah ya mai ta ji da gani, ya bashi ne don ya amfani da idansa ya ga alkhairi, ya bashi kunnen nan don ya ji alkhairi, ya zauna inda ake alkhairi ya saurara. Shi ne Ibn Taymiyyah yake mamakin al'umma yadda suka karanta alkur'ani mai girma ma ba su aiki da shi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ana karanta amma ba ma aiki da shi, sai yan kaɗan daga cikin mu. To ya ce wanda yake tsoron Allah ya san girman Allah yana mai ladabi zuwa ga Allah ta'ala, zai yi wahala a ce ya karanta ayan nan kamar yadda malam sai ya karanta wata aya, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, haka haka zuwa ƙarshen aya. Inda mutum yana karanta wannan ayoyin yana tintintini cewa Allah na tare da shi, tarayya Allah kuma ta sha bamban tare ga abokinka. In an ce Allah na tare da kai, yana can samman samman bakwai, ba wai Allah yana tare da wani a nan ba, wannan unguwar ko a wannan masallacin yana tare da wancan ma a ce a'a, bi ilmihi ake nufi, da iliminsa, duk abin da kake yi ya sani. Ko yanzu dan adam ma mutum ba ma Allah ba, ai za a iya magana cewa wane yana Abuja, ce je kaka sha kurmin ka bawo Allah, duk abin da kake buƙata kai mana magana, za mu muna tare da kai.
Me yake nufi? Kana tsammanin daga Abuja ne yake tasowa ya zauna tare da kai? A'a, idan kana buƙata shi zai iya turo maka kawai da ka ji alert, ko ba ya yiwa duk abin da za a yi na can zai maka abin nan. Amma sai Ubangiji ne mutum yake shakka tarihi da Allah, sai dole yana tare da shi gashi gashi. To shine Ibn Taymiyya yake mana magana cewa ya kamata mu dinga duba wannan, mu zama masu ladabi zuwa ga Allah ta'ala cikin sunayensa da siffofinsa, mu san cewa yana ji yana gani. Misali na gaba, wani bawan Allah saboda rashin ladabi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ya tafi wani babban malami ana ce mishi Ibrahim bin Adham, ya ce ya shehi, ya imam, ni abin nake so kawai ka bani izini in ci gaba da saban Allah a ban ƙasa. Don Allah ka ji wani wawanci. Shi yana gani idan malamin da ya bashi lasisi kamar da ake ba wasu lasisi ta saci kuɗin gwamnati da fatawa wasu shaidanun malamai, shi ma yanzu yana so ya bashi lasisi ya dinga saba ma Allah, in ya je gobe kiyama Allah ba zai mai komai ba. Yanzu malamin ake tambaya, babban malami ya zo gaban shi na mai tambaya, ba shi izini ya dinga laifuka kala kala, ya yi zina, ya yi sata, ya kai ya kisan kai, duk ya tafi firi kawai gobe kiyama. Wannan babban malami a Sheikh Ibrahim bin Adham ya ce wannan mai sauƙi ne inda za ka tsare wasu abubuwa guda uku huɗu, tunda baka da ladabi zuwa ga Allah. Amma inda za ka tsare wannan da shikenan, kamar da malamin ba mu maganan kunya tsakaninka da sirikin da sauransu. Sai ya ce to ga wasu abubuwa in har za ka iya. Na farko, ka je ka ci gaba da saban Allahnka idan har za ka tsare ma Allah wannan abubuwa. Ya ce na ɗaya, kada ka yadda ka yi zunubin nan Allah yana ganin ka, ka nemi duk inda za ka shiga ka ɓoye ka yi wannan laifin. Yana iya yiwa? Ina tambaya, zai yiwu ya shiga wani wuri da zai saba ma Allah amma Allah bai gan shi? Kaga magana Ibn Taymiyya ko? Mutanen nan Allah ya musu albarka, ya ƙara musu ilimi, sun riga sun koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu. Yace ka nemi wanda zaka saba ma Allah amma inda baya ganin ka, in kana iya haka je kai ta saban ka. Na biyu kuma yace kuma abu na biyu, ka je ka samu wani shimfiɗa, wata ƙasa wanda ba taka bace, ba ka kai ta ba, sai ka yi sabanka akan wannan wurin, amma fa zama ba da Allah bane. Dan akwai rashin kunya, akwai rashin ladabi, dan adam ya zo ya saba wa mahalicinsa akan shimfiɗa da ya shimfiɗa. Kai ba taka ba, je ka nemi taka mana. Yace na biyu ke ce malam ya za a yi wannan? Yace inda kana iyawa. Na uku kuma, kada ka yadda ka ci abincinsa, arzikinsa, kuma ka saba mishi. Ai akwai rashin kunya, akwai rashin ladabi. Wannan shi ne abin da malam yake koya mana, al'adabu ma Allah. Wanda ya san Allah sai na hakika zai yi wahala ya yi ma Allah irin wannan abin rashin ladabin. Ya ce kada ka yadda ka ci abincin Allah, domin shi ya baka wannan abincin, ya za ka ci kayansa kuma ka saba mishi? Kamar yadda ba mu misali da sirikinka ya taimaka maka lokacin ma kila baka da ko sisi, mata ta farko shi ya baka a matsayin uba, wani ma ya wuce haka din ma ya ɗauke ɗauyin ka tun kana ƙarami, ya sa ka kai karatu, kai first degree, kai second degree, wani ma ya PhD, ya samu maka aiki kana yi. Sai yanzu ya kira ka ya ce don Allah wani zo ka dan ɗebi mu ruwa can, ka ce baba ba za a je ba. Akwai ladabi? Irin abin da muke wa Allah fage na ba, ya yi maka ni'ima, ya baka ilimi, ya baka lafiya, ya kange ka, amma ya nemi in aka koma wurin zakka, yanzu kana da miliyan 40, sai Ubangiji ya ce yana buƙatar kaso ɗaya a ba talakawa, ba shi ke buƙata ba. Ko da baka faɗa da baki ba, ce kai wannan kuɗin ya yi yawa, wallahi ba zai fitar ba. Ina ladabi tsakaninka da Allah a ɓangaren biyayya wurin zakka? Babu. Iyaye ne suka rene ka tun kana ƙarami. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta, ya wajabta 'ya'ya su yi biyayya ga iyayensu. Shi Allah abota mai shi kadai, iyaye a kyautata musu duk abin da suke buƙata, matuƙar bai sa mace ba a yi musu. Yau ga sun kai wani matsayi, kai ka riga sun ma duk abin da za su yi maka, amma yau saboda rashin ladabi ga iyayen, rashin ladabi ga Allah, idan ma ka shigo gidan za ga mutum ya ɓata rai, wai kada a tambaye shi kuɗin magi. Iyayen shi yake ɓata rai ba, ya gimtse fuska kada a tambaye shi. In ma an tambaye shi ba zai yi ba, in ma aka tambaye sai ya kwana 7 ma bai zo ba. Ko wani bawan Allah nan yake nan kusa, ba zan faɗi sunan garin ba, kila akwai yan garin da yawa nan.
Wallahi malam, shekara 7 nan nan kusa ba, nan nan kusa da shekara 7 bai ga mahaifiyar shi ba, kilomita 79 bai je ba, har rashin lafiya ya kama ta tana neman shi. Kuma wani iko Allah, jarabta ce iyaye ba, kaga mai saba ma kuma ka fi son shi. Ta ce don Allah dai ya zo, ga 'ya'ya masu mata hidima, su wanke mata bayan gida, su gyara ta, su ajiye ta, amma shi take kira. Aka ce wani ka zo ba, dattijan nan ba za ta mutu ba. Ya ce je zai zo, bai je ba. Aka ce to ka zo, ta rasu. Ya ce bai haɗa kuɗin balance ba na wannan yinin, amma insha Allah zuwa sati mai zuwa zai je. Aka yi sati guda aka gama dai bai je ba. Sai da aka zo da gado aka ce ya zo a yi a gaban shi, sannan ya tafi. Ina ladabi ga Allah wannan, ina ladabi ga iyayensa. Ina ga lokaci ya riga ya ko. To Allah muke roƙo. Abubuwan da yawa gaskiya abin da ni na fa'idantu na ƙaru, Allah saka mana abu da alkhairi. Wasu abubuwa ne guda 11 a gurguje. Wayannan abubuwa ya kamata muna karatu mu dinga duba gaskiya. Karanta Alqur'ani, ka tsaya ka ga me Qur'ani yake nusar da kai zuwa gare shi, dan ka zama mai ladabi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah ya ce ayi, ayi. In ya ce a bari, a bari. Shine ladabi ga ubangijinka. Amma ya ce ayi, a ƙi, har ma wani ma saboda tsabar shegantaka za ga zai yi ne a waje, kowa yana ganin shi ma bai jin kunya kowa. Akwai wani gasa da aka yi ta rashin kunya, ana neman saurayi ne mara kunya, mara ladabi zuwa ga Allah ta'ala, mara ladabi ga al'umma, zai iya fitowa ya tsirara a kasuwa ya yi zina. Aka ce an samu wani, shi ya ce zai fito. Wallahi in dai an samu mace ta yadda ta fito a kan titin da kasan ko dabba ba ta haka, ya fito, ita ma yarinya ta fito, suka yi zina a cikin bakin titi, aka ba su kyautar da za a ba su, masu ɗauka suka ɗauka su ma. Akwai irin wannan da ake abin da yake faruwa da yawa. Irin wannan abin ya faru a zamanin Manzon Sallama. Wani sahabi saurayi ba kuɗin aure, yana sha'awa, har shi ma ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, azalli fi zina, ka yi min izini manzon Allah in samu ne zina." Manzon Allah hankalin shi ya tashi, ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ɗora a ƙirji wannan yaro mai addu'a, ya tambaye shi, "Kai bawan Allah, shin kana so a yi wannan abin da mahaifiyarka, uwarka?" Ya ce ya firgici kan shi, ya yi da firgita. Kaga ba ka mai aya ba ko hadisi. Annabi ya ce, "Ina tambaye ka, abin da kake so ka yi zinan nan, kana so a yi da uwarka?" Ya ce, "Manzon Allah, kai ya za a yi a yi da uwata? Ai ba zan yadda ba." Ya ce, "To su ma jama'a ba sa so a yi da iyayensu." Kaga hikima ta annabi ko? Ya ce, "Kana so a yi da ƙanwarka, uwa ɗaya uba ɗaya ko ubanku ɗaya?" Ya ce, "Ina manzon Allah, ba na so." "Kana so a yi da ƙanwar babanka ko yau babanka, a yi zina da ita?" Ya ce baya so. To su ma jama'a ba sa so. Sai ji gaba ɗaya zinan ta fita daga cikin ranshi. Manzo Allah ya mishi addu'a. To bayyana da irin wayannan abu a titi gaskiya ba ƙaramin hatsari ba ne. Nan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yayi. Allah muke roƙo ya taimake mu gaba ɗaya. Shi yasa ni'imar da Allah ta'ala ya mana mu gode masa. Kada ko Allah ya maka ni'ima ka dinga musuntawa, kana kai ba amma komai ba. Wani ba sai kana da dukiya ba, lafiyar nan da Allah ya baka abin godiya ne. Tsaro da Allah ya baka abin godiya ne. Yankin ku Allah ya tsare ka, ba wanda ya afko ya ɗauke matarka ko ya ɗauke ɗanka ko ya ɗauke mahaifiyarka. Yau ga wasu nan da yawa nan keke, me ya faru shekaran jiya wacan? An ɗebi al'umma ba iyaka, an tafi da su. Wani ma ya dawo ƙarfe 11 dare, an ɗauke shi an tafi da shi, an ban mota a ƙofar gidan shi. Kai Allah ya tsare ka ba wanda bai same ka ba. Jiya ma ko Katsina shi ma gashi nan cikin gari kaji ba, yanzu ba maganan daji ba. Allah ka tsare mu tsare ka. Saboda haka mu gode ma Allah. Idan ba wannan godiyar ta ni'imar da Allah ya mana, wallahi muna ji muna ganin jaraba kala kala dinga zuwa. Kana cikin ni'ima, ka fi ƙarfin abin da zaka ci, abin da zaka sha, amma kana kuka, yau ban yi ciniki ban. Kai dan kasuwa ne, in albashi ake biyan ka, kafin albashi ya zo ka gama tsine ne albarka. Albashin ya zo ka yi ta tsinuwa, ba godiya ba ladabi. Wani yana neman aikin wallahi bai da shi. Muna fata Allah ta'ala ya mana wannan musiba. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abinda malam ya kanta da mu, Allah ba mu ikon aiki da shi. Darasi ne wallahi mai muhimmanci. Muna fata Allah ba mu ikon aiki da shi, mu dawo cikin hayyacin mu.
Kila mu samu sauƙi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, kada ka kawo da laifukan mu ya rabbal alamin. Allah ta'ala, kada ka kawo abin da to wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah ta'ala, kada ka kawo da abin da muke aikata na zunubai. Allah ta'ala, ka yafe mana. Mun yi kuskure ya Allah, ya Allah, mun yi kuskure, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah, mun tuba. Wannan musiba Allah ka ɗauke mata ita ya rabbal alamin. Ba mu da wani dabara, ba mu da wani ƙarfi sai zuwa gare ka ya rabbal alamin. Wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Allahumma hafizna bi ainika allati la tanam wa hafizna bi rukunika alladhi la yuram. Akwai Chief Imam da ya da muna fata Allah ƙara mai lafiya. Wani dan uwa namu da ya rasu, Malam Tahir, Allah gafarta mai, da sauran bayan Allah suka rasu, Allah gafarta musu gaba ɗaya. Wayanda aka kama nan da wanda suke can wurin su suna nan masu yawa, ba su da iyaka. Allah kuɓutar da su ya rabbal alamin. Allah ta'ala, ka kare mu da karewa ya rabbal alamin. Allah ka tsare mu tsarewa ka. Allah ka shaida wayannan bayan Allah. Allah ka nuna musu hanya madaidaiciya. Allah ta'ala, ba su buwaye ka ba, Allah ta'ala, mu sun buwaye mu. Allah ka mana maganin wannan al'amari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawarith, anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.